Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Rahama Sadau ta yi martani kan irin yadda ake mata kallon watsatsiya saboda kawai tana harkar fim ɗin Hausa. Idan ba ku manta ba, a jiya muka kawo muku raddin da 'Yan Ustaz ya yi ga masu yi wa Ali Nuhu gori kan babansa ba musulmi ba ne, inda har yayi wata gugar zana da kowa zai fahimci cewa da Rahama Sadau yake. Ga dukkan alamu hakan bai wa jarumar daɗi ba, kuma ta daɗe tana haɗe fushinta kan irin ƙananan maganganun da ake kan irin salon rayuwar da ta zaɓa. Hakan ya sa ta yi wani dogon rubutu a shafinta cikin harshen Turanci kan wannan lamari, inda ta fara da rubuta: "Yar fim ɗin Hausa ce, saboda haka ku fita harkarta. Fahimtar al'ummar mu kenan cewa 'yan fim ɗin Hausa musamman mata karuwai ne. Sannan suna mutunta 'yan fim ɗin ƙasashen waje, kana suna ɗaukar su abin koyi. Mace a wannan al'ummar da nake rayuwa a cikinta ba ta da 'yancin ta zama mai dogaro da kanta ba tare da an jefe ta da zargi ba. Ba ta kuma da damar yin wani buri da ya wuce kima. Ni ce Rahama Sadau kuma ina alfahari da kasancewa ta yadda nake. Ya isa, ya isa." Kana ta ƙara da dogon bayanin irin bahago fahimtar da al'umma ke yi wa duk wata mace da asirin ta ya rufu, inda ta buƙaci mata su kwafi wannan rubutu kana su liƙa hotunansu su yi ta yaɗawa har al'umma su gane. A cewar ta ita ma daga shafin wata 'yar uwa ta kwafo. Sai dai ba mata ba, har maza jarumai da abokan sana'arta sun wallafa wannan rubutu, ciki ko har da jarumi Adam A. Zango.